Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraro, muna sallama ta addinin Musulunci, sannan muna gaida kowa da kowa. Barkanku da zuwa wannan channel namu na Alisaf TV. Sannan insha Allahu za mu ci gaba da kawo karatuka akan ilimin ramli da aufaku da hai'a da bugun hisabi da ma sauran ulum wanda muka fara kawo su. Insha Allah za mu ci gaba da wayannan karatuttuka daki-daki bi iznillahi. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda muke bayarwa na taimako da agaji ga wanda yake buƙata, ga ɓangaren dafa'i da jalabi da abin da ya shafi farin jini da kwarjini da sauransu. Sannan kuma akwai abubuwa da muke bayarwa ɓangaren abin da ya shafi zobe. Akwai zobe na dafa'i da jalabi da muke fitarwa, muna bayarwa ga al'ummar ma'aiki alaihi salatu wassalam. In dai wannan zobe yana tare da kai, insha Allah za a samu dafa'i ko za a samu jalabi da muhabba da jama'a da kwarjini da farin jini. Sannan kuma zobban kala-kala ne, akwai na burji, akwai na ayatul khams, kafa ya ayin sad, hamim ayin sin kaf, akwai na wadudu jalabi, akwai na kursiyu, akwai hasbunallahu, akwai na Allahu, akwai a hoton hatimin annabta da sauransu dai. Sannan akwai abubuwa da yawa dai da muke buga su da abin da ya shafi irin alluna na azurfa, saboda akwai ayyuka wanda ake yin su akan alluna na azurfa da darma da tagulla da dai sauransu. Duka idan mutum yana buƙata zai iya mana magana. Haka idan aiki ne mutum yake so a yi masa na lalata shirraɓu ko lalata sammu ko kuma dafa'i ko kuma jalabi ko samun jama'a da kwarjini da farin jini, duka muna yi. Za a iya mana magana, insha Allahu za mu yi wa mutum duk wani irin aiki da yake so, wanda ko a Najeriya yake ko kuma a wajen Najeriya, insha Allah. Daga ina ku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.